Jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada. Shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada shiri ne wanda SDB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa domin tattaunawa da wasu mashahuran mutane, jagorori a cikin al'umma. A daidai wannan lokaci za mu tattauna da mai girma PRO na kasuwar AA Mamata GSM Market. Jama'a masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka da kuma matsayi.
Assalamu alaikum. Sunana Kwamar Musbawa Alhaji Siyaku Shekar Mai Ɗaki. Kuma ni ne PRO na kasuwar waya ta Imamata da ke nan titin Dan Maliki. Kuma ina ɗaya daga cikin member awareness committee na Association of Mobile Phone and Allied Products. Wato ƙungiyar masu sayar da wayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano. Ina ɗaya daga cikin member a cikin wannan awareness committee na harkar wayar da kan matasa akan harkar saye da sayarwa na harkar wayoyi.
Duba da yadda kake cikin irin wannan ƙungiya, yau kuma gashi kai ne ma PRO a cikin wannan kasuwa ta AA Mamata Market. Jama'a masu kallon mu da sauraro za su so su ji ya aka yi ka tsinci kanka a cikin ita wannan harka ta harkar siye da sayarwa ta waya, har Allah ya sa aka fada cikin kuma wasu kungiyoyi na ƙasa har reshen jihar Kano.
Alhamdulillah, a ranar 2000, irin shekara ta 2015, wanda bayan na gama sakandare an zauna, sai na gama ya kamata da yi ya tunani na koma makaranta. To bayan na je na yi karatu na gama, aka san yadda ƙasar mu take ta Najeriya. A field ɗina, tun da education, ina ta neman ƙoƙari yadda zan samu aiki a gwamnatance. Na yi, na yi, abubuwa ba su tafi min yadda ya kamata ba. To sai na fara, tun da aiki bai yi ba, sai na tunani wata hanya zan samu da in dogara da kaina a matsayin na matashi mai tasowa. Da haka wannan ya bani dama, tunda akwai abokan wanda suke a cikin system na harkar sayar da sayarwa ta wannan waya. Da haka tunda ni ɗan kasuwa ne, dama na yi kasuwanci iri a baya, ina da gogewa akan harkar kasuwanci. Abin da nake buƙata in sanya zan tafi da ta wannan harkar kasuwar waya. Da haka na samu abokai, abokina wanda muke course mate na ne, kuma yake a ƙofar ruwa, kuma yake da shago a ɗan shi, ya mun da kai na ga yadda harkar sana'a take. Muka je muka sissiyo kaya, kuma alhamdulillah muka zo. Ina ɗaya daga cikin wanda muke a farko a kasuwar nan. Kusan na girmi kowa akan in dai a tebur ne, na riga kowa zuwa kasuwar nan.
Na'am. To a baya ka ce ka yi harkar kasuwanci. Masu kallon mu za su so su ji kamar wani ɓangare aka taɓa a harkar kasuwancin a baya.
Alhamdulillah, a can lokaci na sai da irin harkar man gyaɗa. Bayan na sai da man gyaɗa kuma sai na dawo na buɗe provision, wanda alhamdulillah cikin Allah, Allah ya sa albarka a kusan a wannan shekarun dama an samu jari, an yi kasuwanci, an yi muhalli dukkan a wancan lokaci. Alhamdulillah, kuma abubuwa sun tafi yadda ya kamata, wanda daga baya ne duba da yanayin karatu babu lokaci har na samu lapse, jarin ya samu damuwa. Kusan wannan shi ne dalilin da ya sa ba a lokacin da ba.
To ta yaya aka yi ka ɗaga har Allah ya sa ka tsinci kanka a cikin wannan harka ta harkokin sai da waya?
Gaskiya ni kuma da ɗin da ake cewa kuma ni ɗan gwagwarmaya ne gaskiya. Domin a harkar ƙungiyoyi na ƙasa ina ciki. A harkar abubuwa kuma ni duk abin da zan yi, inda zan rufa kai na asiri zan yi. Ba irin mutum ba ne da zan ce na yi karatu bari in koma in zauna gefe in zauna, a'a, ba na daga ciki. Dan haka akwai wata private school da ake kira Abubakar Sadiq, wadda take a nan Ja'in Layin Makaranta. Ina ɗaya daga cikin wanda na kasance ɗaya cikin malaman makarantar na dama ni physics ne. A wancan lokaci malaman na science suna ɗan wahala. Da haka suka ɗauke ni, suna ɗan bani kuɗi a wancan lokacin, wanda kuɗin ma bai taka kara karya ba. So kuɗin da suke bani ba wata naira ma 14,000. Kuma a haka nake ƙoƙari in je in koyar da yaran, in ɗan manage.
Kuma kana koyar da yaran kana haɗa da harkar
Ina koyar da yaran kuma ɗan yin kasuwa na provision ɗina. Kuɗin sun bani sai na tara. A haka dai na ɗan tattara, kuma na zo har na yi tunani in canza sana'a ko wannan ko dan in samu wani abu wanda nake gani ya fi wannan harkar koyarwa.
Na'am. To me ya ja hankalinka ka shiga ita wannan harka ta sai da waya?
Abin da ya ja hankali, yana ganin kasuwa ce mai kyau idan ka tsaftace ta. Kasuwa ce wadda take da rufin asiri. Idan ka san shi ko duk abin da za ka yi ya danganta da me ka ɗauki abin da za ka yi. Idan ka ɗauki shi da muhimmanci da gaskiya, to a hakan za ka zama da shi. Da haka na ɗauki harkar waya a matsayin harkar da idan ka riƙe ta za ta rufa maka asiri har ka cimma ga nasara a dukkanin abubuwan ka na rayuwa.
Na'am. To duba da wannan abubuwa da ka faɗa, za mu so mu ji shin a ita wannan harka ta waya wani irin nasarori ka samu wanda za ka iya bayyana wa masu kallo da sauraro a daidai wannan lokaci da ka faɗa cikin wannan harka?
Alhamdulillah, Ka san shi matashi, musamman Bahaushe, ba komai ake gaya masa ba, musamman ba a gaya mutum jin daɗi a lokaci guda. Saboda kowa yana tunanin idan ya zo kasuwa lokaci ɗaya zai kuɗi. Alhamdulillah, mun gode Allah, domin da kake gani yanzu, a farkon zuwa kasuwar nan ina zuwa nema akan keke.
Na'am, ka dai samu ƙalubale tukuna, kana son ka fara faɗar ƙalubalen kafin ka faɗi nasarorin da ka samu.
Na samu na samu Yawwa, Da ƙalubalen da samu, duba da aka ce maka sabon guri, dole yana buƙatar raino. Kamun ma mu raini gurin mun ɗauki lokaci mai tsawo, muka iya zuwa mu yi sati ba tare da mun samu ko sisi ba, amma haka za mu ci daga abinci daga gida, mu tone yan kayayyakin mu zo mu kasa, idan an tashi mu koma. Da haka mun fuskanci ƙalubale mai tarin yawa. Kuma ita harkar waya, ka sani, za ga wanda ka girma, ka fi shi ilimi, ka fi shi gogewa, ya zo ya gaggaya maka maganganu ko ya ci mutuncin ka da irin wannan, saboda musamman wani zai kawo maka abin da ya san ba shi da kyau, wani rigima ne, ka zo ka cire kuɗin ka ka ba shi. To amma alhamdulillah muna gujewa irin wannan dukkanin abubuwa da za su sa mai abubuwa.
To wani hanyoyi kuke bi wajen daƙile irin wayannan abubuwan, duba da yadda zaka ga a wasu guraren zaka ga yaro ya je ya ɗauko wayan mutane, ko an je an buge mutum an ƙwaci wayarsa, ko an buga mai makami an karɓe waya, kuma ana zuwa kasuwannin wayoyi ana sayarwa ko kuma a wasu gurare?
To gaskiya mu akwai ka'idar da muke bi da tsari kafin mu siya waya. Ba kawai da ka zo da waya da sauri sauri ka siyan mana mu siya mu karɓi ba. Muna la'akari da abubuwa guda biyu zuwa uku. Ita waya idan za ka siye ta, ka duba wane ne ya kawo maka. Mutum ake siya a waya, ba wai wayar ba. Domin akwai wayar da za ka ga an kama ita da kwalin da kuma ta sata ce ma. Saboda za a haura a fara ɗauke kwalin, sannan daga baya a je a ɗauko wayar, ko kuma a shiga a zara wuƙa a karɓo wayar, sannan a karɓo kwalin wayar. Da haka za mu yi la'akari da mutum ya zo na farko da layukansa a ciki. Muna buƙatar mu ga tarin bidiyo da hotuna a ciki. Ka zo da wata zaka ce zaka transfer ɗin kayanka. Sannan za mu duba kwalin wayar mu gani ainihin ɗin number da abin da kwalin ɗaya ne. Idan kuma da suna za mu duba idan waya ba new version ce, sabuwar design ce, ba ma sayan da sai da kwali. Amma akwai da za ka tsofaffi ne haka, idan suna da receipt ba an yarje za ka iya siya ka amfani da ita. Kuma bayan haka, idan muka ji ba mai yadda ma da mutum yadda ya kamata ba, ko da da kwalin, muka iya cewa ba mu ID card gurin aikin ka, mu yi photocopy mu ajiye a record, ko mu ce ba mu national ID card ɗinka mu ajiye a record. Sannan akwai littafi da is record book da ake magana, wanda idan mun siya za mu ɗauki sunanka, number wayarka, address, number waya da kuma number IMEI number na wayar da kuma kuɗin da muka siya ta, sannan mu sa hannu mu haɗa da wani ID card ɗin naka mu ajiye in case of ko da wani abu ya taso.
Na'am, to zuwa yanzu akwai wani ƙalubale da aka taɓa samu irin makamancin haka da kake bayani?
Gaskiya Alhamdulillah, akwai ƙalubale da aka fuskanta. Dan ni tun da na shiga, duba da dukkan abin da zaka dole ka zama mai addu'a, kana jajircewa wurin Allah baka nasara a dukkan abubuwan da kake yi. Ƙalubale guda ɗaya na samu a cikin harkar nan, musamman wani da ya zo, wani kwastoma ne ya kashi ya ce ya kawo wata waya Itel karama. Itel ɗin B36 sunanta, kuma waya ce wadda take ba wata babba ba. So bayan tun da irin wannan wayoyin ma ba kwali ne da su ba, shi wancan wanda ya kana san shi sosai, aka riƙe shi, ake maganar a wane ne waye zo siyarwa. Ina nan ma ni na manta, saboda shi ban ma san shi ba gaskiya, shi ne ce mun ne siyarwa. Kuma alhamdulillah, a wannan da aka yi, muka zo, suka zo da mai wayar, aka samu aka yi maslaha, aka warware cikin sauƙi. Kuma alhamdulillah, tun da wannan mun ƙara tunani da kuma hankali a ɓangaren tsarin ta yadda za a yi mu kiyaye afkuwa haka a nan gaba.
Na'am, to wani jan hankali kuke da mambobinku wajen tsaftace wannan harka?
A kullum shi muna gaya duk mutumin da yake saye da sayarwa na waya, kada ka ringa tunanin ribar da zaka samu a kowane lokaci. Ka yi tunanin wayar daga ina take, kuma in za ka siya waya ka siye ta bisa adalci, ka siye ta da shaida take nuna cewa shi wannan mai wayar tasa ce, domin zaman lafiyar mu da kare kasuwancin mu da kuma kare mutuncin mu baki ɗaya.
Na'am, to wani hanyoyi mutum yake bi idan zai shigo cikin wannan kasuwa? Kuna ɗaukan mutum ne haka ko ya shigo ya kama shago ko kuma akwai inda ake bi a je a yi rijista?
A'a, ba haka Eh, idan ka zo a matsayinka na sabon member, za ka zo ka gabatar da kanka ga shugabancin kasuwa. Akwai roadmap, wato constitution na kasuwa, wanda yake tsari ne na saye da sayarwa a cikin ita wannan kasuwa ma da ƙasa baki ɗaya. A wanda za ka karanta su ka fahimce su da yadda suke da yadda za ka yi mu'amala ma ita kanta waya. Ya waya take, ya matsalar waya suke da yadda ake warware ta. Dan haka za ka karanta, idan ka gamsu za ka zo a baka forms, a gaya ma ƙa'ida da dokoki da kuma kuɗin hayar guri. Don haka da ID card na kasuwa ka zo ka biya, da ka sai a baka form, ka je da guarantee form. Menene guarantee form?
Wanda yake cewa ga wanda ya tsaya maka, saboda kar ka zo cikin mu ka zo ka wani ta'asa ko ka wani kuskure ka gudu, ba mu san inda za mu nemo ka. Da haka shine ake wannan guarantor, in an ka tafi za mu je mu kamo wannan, tunda shine ya tsaya maka a madadinsa.
Na'am. Duba da wannan kasuwa yadda ta fara kafuwa, ga jama'a suna ta hada-hada a cikinta, za mu so mu ji shin akwai wani gudunmuwa da kuke samu daga gwamnati ko kuma wani tallafi makamancin wanda ake ba al'umma jari a cikin kasuwanni ko kuma a basu yadda za su
A gaskiya mu taɓa samun wani tallafi ko taimako daga individual ko kuma daga gwamnati ba. Duba da muna cikin ƙungiyoyin harkar sai da saya, mun sha yin kira a matakin ƙasa. Domin ko Allah zaman mu da muka mun yi zama a da shugaban masu da wayoyi na ƙasa baki ɗaya. A nan wannan wuri na wanda yake a ofisinsa da ya kawo ziyara. Mun yi magana akan abubuwa da muke so na ci gaban kasuwa, musamman samar da haske, duba da yanayin wuta ta karanci, da branding, wato kamfani su zo su sa allunan talla wanda yake dan wanda yake zuwa daga nesa ya gane cewa wannan kasuwa waya ce. Amma har zuwa yanzu ba mu samu wannan tallafi ba. Wanda kuma mun miƙa kokenmu da shi jagoranci akan ga matsaloli, musamman 'yan kasuwa masu tasowa wanda suka bar dukkanin aikata wasu miyagun laifuka da ba su tsinci kansu a ciki ba, suka zo muka haɗa hannu da su don mu yi kasuwa tare. Da haka suna neman tallafi a irin wannan tafi, amma har yanzu ba mu taɓa samun wani taimako daga ɓangaren gwamnati ko kuma wani mai zaman kansa.
Na'am, to ita wannan kasuwa da take wannan karamar hukuma ta Kumbotso, shin akwai wani gudunmuwa yanzu da aka samu daga ɓangaren shugaban karamar hukuma ko kuma ɗan majalisar jiha ko na tarayya?
A gaskiya ba mu taɓa samun tallafi daga musamman masu kujeru na gwamnati ba.
Na'am, to kuma shugabancin wannan kasuwa ya taɓa halartar shi kansa shugaban karamar hukuma ko ɗan majalisa?
Idan ban manta ba, sati bai fi 6 zuwa 5 ba da ya gabata, mun ziyarci shugaban karamar hukumar Kumbotso, wato Ali Musa Dan Maliki, wanda muka tattauna da shi akan harkar kasuwanci. Muka ziyarce shi don mai masa murna akan wannan kujera da ya samu a wancan lokaci. Kuma alhamdulillah mun masa bayani na harkar kasuwanci mu da ƙalubale da muke fuskanta da kuma tallafi da muke buƙata, wanda alhamdulillah ya yi alkawari da tabbatarwa insha Allah wanda wata gaba ta zo za a zo a tallafa masa. Amma ba mu
Wato kun samu jin daɗi wajen yadda ya karɓe ku ke?
Mun ji daɗi sosai yadda ya karɓe mu, ya martaba mai girmama mu, kuma muka yi magana wadda daga ƙarshe ya yi alkawari in dai Allah ya sa gabar haka ta zo za a tallafa mana baki ɗaya.
Na'am, to kuna ganin za ku ba shi gudunmuwa shi ma idan ya ba ku gudunmuwa wajen tallafa?
Ai a yanzu Najeriya kusan za mu iya cewa muna da wayewar da mun wuce mu yi jam'iyya. Muna da wayewar da mun wuce mu yi jam'iyya, domin duk mutumin da ya je karatu ya san me yake da abin yi, ya fi ƙarfin ka 1,000, 2,000 zuwa 500,000 ka bashi akan ya zaɓi mutumin da bai
Na'am, to wani jan hankali za ka yi ga sauran matasa waɗanda za ka gansa suna zaune karabuci, wasu a ɗauke su a ja su banga siyasa, faɗe-faɗen daba, waye dai da sauransu? Wani jan hankali za ka yi gare su domin ya zama izina a kankin kanka kai da yanzu Allah ya sa ka kai har wannan mataki zuwa yanzu?
Ina jan hankali musamman matasa. Da farko, ko wane ne kai a matsayin matashi, ko gidanku akwai kuɗi ko babu, abin da ya kamata farko ka fara yi, ka yi ilimi, musamman ilimi na boko da na addini. Wannan ne zai baka gogewa da kuma wayewa ta zamani ta inda za ka fahimci abin da yake daidai da ba daidai ba. Kuma ina jan hankali musamman abubuwan da suke bada matsala da masu ta'addancin da yake faruwa na hooligan da sauran abubuwa marasa daɗi a jiharmu da ƙasa baki ɗaya. Duk wannan ƙungiyoyin ta'addanci da sauransu da yake faruwa, yawanci abin da ke kasu jahilci ne, ba wani abu ba. Mutane an basu cikin jahilci, babu ilimin addini, babu na boko. Na farko kenan. Na biyu, an bamu babu aikin yi. Mutum ne zaka same yayi digiri, yayi masters, yayi NCE, yayi HND, yayi NCE, ga ilimin yana da shi amma bai da aiki, ya buga ya buga. To dole zai samu kansa irin wannan abubuwa wanda yake na rashin daɗi da yake faruwa a wannan ƙasar tamu mai albarka. Muna jan hankali na gwamnati da ta yi yunƙuri na samar da some acquisition skill, wato irin harkar sana'o'in hannu da ba da horo na matasa ta yadda zai kawar da irin wannan harkar daba da sace-sace da sara suka da harkar ta'addanci da ake na harkar a kama mutum a ce sai an biya. Idan gwamnati ta fito da hanyoyi, ta samu ƙwararru wanda suke ilimi akan harkar abun, akan a ba da harkar tallafi, kuma a amfani da tallafin ta hanyar da ya dace, sannan gwamnati ta tabbata ta tsara da cewa tallafin ya je hannun wanda ya dace.
Ba a yi abin a takarda ba. Don haka a ja matasa, a ba su ilimi, a ba su sana'a, insha Allah za a samu sauƙin sayar sayarwa da harkar miyagun ƙwayoyi da sai da su da faɗace-faɗacen daba da makamantansu.
To masha Allah. To jama'a, kun ji tattaunawar mu da mai girma PRO na wannan kasuwa ta AA Mamata GSM Market.